بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وتربى بتربيته وسار على منهجه إلى يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبي وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني. أما بعد، mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana lokaci da rayuwa. A wannan rana ta layya, rana ce mai falala ƙwarai da gaske. A rana ce da ake so mu raya sunnar baban annabawa, Annabi Ibrahim alaihi salam, imamul muwahhidin, Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai dai musulunci ya karantar da mu abin da yake so mu gudanar da wannan ibada ta layya gobe, in ya kasance ɗaya daga cikin mutum yana ɗaya daga cikin wanda za su yi wannan ibada ta layya. Na farko dai, abin da ake da buƙata shine yasa zai yi dan Allah, na farko kenan. Sannan abu na biyu, ya zanto abin da zai yanka din ya zama na halal. Sannan abu na uku, ya zanto cewa ya kiyaye lokacin da zai yanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai yi layya, to ya layya, ya kai ya yanka abin yankan shi sai limami ya sauko daga masallacin Juma'a. An gama sallar Juma'a, an gama huɗuba, liman ya yanka nashi, to shi ma sai ya yanka. Manzo Allah ya ce duk wanda ya yanka kafin liman ya yanka, to wannan ya yanka nama daga cikin naman da ake yankawa na yau da gobe. Saboda haka layyar shi bata ba kenan, in yana da dama sai ya sake, amma ba shi da ladar da za a bashi na maganar layya. Sannan ita wannan layya din ba ta takaita iya ranar Idi ba, har kwana 3 a jere duk za ka iya yi, ranar farko, rana ta biyu, rana ta uku. Sannan kuma abin da ake so shine ita alayya, wanda zai yanka, yanka da kanshi, yanka da kanshi. Abubakar Aljazair rahimahullahu ta'ala alai amma ya kawo wani asar, ya ce wanda zai yanka zai ce: "Inni wajhatu wajhi lillazi fatara samawati wal ard." Zai faɗi wannan addu'a zuwa ƙarshe, ya ce sai ya yanka abin yankan shi. Da ƙarshe idan jini ya fito sai ya ce Allahumma, ko ya ce Allahumma laka wa mink, wannan naka ne kuma daga wajenka nake, ma'ana na yi dan kai. Dama Allah ya gaya mana cewa: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika la, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Saboda haka ita sharaɗin layya shine sharaɗi na farko da zama an yi ta dan Allah. Shi yasa Allah ya ce: "Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha." Lan yanala Allah, da ɗai ko da ɗai naman da kuka yanka ba zai samu Ubangiji ba, ko jinin da kuka zubar ba shi Allah yake da buƙata a wajen ku ba. Abinda Allah yake da buƙata shine at-taqwa minkum, yani al-ikhlas. Man kana amalahu lillah, wane ne aikin shi ya zama yayi dan Allah, waye ya zama yayi yankan shi dan Allah, to shine abin da Allah yake da buƙata. Sannan ita wannan layya tana da buƙata in za a yanka, a yanka dabba mai lafiya. Malamai sun faɗi irin dabbar da ya kamata a yanka, in ta zama mai lafiya, kar ta zama cewa mai wadda take cutar ta ci ta, ta yi ci galaba a kanta, ta zama ramammiya, ta zama kwanjamemiya, ma'ana babu nama a ciki, babu kitse a ciki. To kaga cewa ba ita ake da buƙata ba. Abin da ake da buƙata ta zama lafiyayya, ita ake da buƙata. Sannan kuma dabba kowace za a yi layya da ita, za a yi da rago, za a yi da sa, za a yi da akuya, za a yi da raƙumi, duka kowane za a yi layya da shi, duk wanda Allah ya hore mutum zai yi. Amma idan ana maganar wane ya fi falala, shine rago ne ya fi falala a babin layya. Amma a hadaya, to shi nan nama ake da buƙata, wanda ya fi yawan nama kamar raƙumi ko sa, sunan su suka fi a babin hadaya kenan. Amma a babin layya shine an fi son a fara da ƙaramar dabba ga wanda ya samu dama, wanda kuma ma nashi babbar dabba ne, duk babu komai. Mutum biyar sun iya tarayya akan sa, mutum bakwai akan raƙumi, su yanka, su ma sun yi layya, su ma su tafiyar da layyarsu kan tsarin da musulunci ya ce, ma'ana su yanka bayan liman ya yanka, su yanka bayan liman ya yanka, sannan su yi dan Allah. Sannan Alshek Abubakar Aljazairi ya ƙara ambata wata magana a cikin littafin shi Minhajul Muslim da yake cewa shi naman layya mustahabi ne, an so a kasa shi gida uku. Kashi na farko a bar wa iyali, kashi na biyu a yi sadaka, kashi na uku a yi kyauta. Kaga kamar ka ce ma ya bambanta tsakanin kyauta da sadaka, kamar yadda malamai suke ƙoƙarin bambantawa din. Amma malamai suka ce da za ka yi layyaka dan Allah, ka yanka, ka shigar da naman ka baki ɗaya, ba za a ce layyaka ba ce ba, layyaka ta yi, amma dai sai kawai ka yi ɓarin lada. Kuma shi aikin alkhairi duka kowane za ka yi, dan baka san a ina za ka dace ba. So wanda ya yi layya ana da buƙatar ya yi haƙuri, ya ɗan ɗebi ɗan wani abu ya ba da, musamman a lokacin yana rayuwa a inda ake da buƙata, ya fuskanci cewa yana cikin mabukata. Idan ka bayar kama Allah sai ya baka abin da ka bayar, Allah zai baka. Manzo Allah ya ce duk abin da ka ba da shi dan Allah, to sai Allah ya mayar ma gurbin abin da ka ba da. Haka Allah subhanahu wataala ya ce: "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifu lahu adhafan kasira." Wane ne zai ba wa Allah rance, Ubangiji ya lillinka masa linkin balinkin abin da ya ba da? Saboda haka ita layya tana da buƙatar in an yi, ka lura da abin da musulunci yake da buƙata a ciki, kuma ka lura da su kake rayuwa a cikin su.
Idan kana rayuwa ne a cikin wanda suke mawadata, to shikenan, in ka shigar da abinka gida, wannan babu komai. Idan kana rayuwa ne a cikin mabukata da yawa, to ka yi ƙoƙari ko yaya ne ka ɗan babba su. Larabawa suna cewa la tastahi an yi dayi qalili fa inna hirmanahu aqalla min. Kada ka ji kunyar ba da kaɗan, sai ka rasa alkhairin kaɗan ɗin. Saboda haka Bahaushe ma yake cewa da mannau kwana menene kwana mannau, da ka hana kwana ka ba da ko ɗan kaɗan ne. Shi Allah ba shi da kaɗan. Abin da yake da buƙata dai shine a yi dan shi. Duk abin da kai dan Allah, to ka ci nasara a cikin wannan abin, kuma ka ci nasara a rayuwarka ta duniya. Saboda haka layya ibada ce babba, ta samu asali tun daga lokacin baban annabawa Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da Allah ya umarce shi da ya yanka dan shi Annabi Isma'il alaihi salam. Annabi Isma'il alaihi salam ya sallama bisa umarnin ubangijin shi, shi ma Annabi Ibrahim din ya sallama. Yasa Allah yake cewa wajabtala Ibrahim rabbahu bi kalimatin fa atammahu qala inni ja'iluka lin-nasi imama, ai zuwa ƙarshen aya. Da Allah yake cewa tun lokacin da muka jarraba Annabi Ibrahim alaihi salam ya cika abin da aka jarrabe shi da su, daga ciki akwai wannan. Shine Allah ke cewa fadainahum bi zibhin azim, muka fashe shi da wani rago babba, shine Annabi Isma'il alaihi salam. To daga nan wannan sunna ɗin ta taho, sunna ce ta Abul Anbiya alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, har zuwa yanzu dan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta wa al'umma shi, ta taho har yanzu har zuwa ƙarshen kuma abin da Allah ya kaddara duk za wannan sunna din tana nan. Na daga cikin falalan layya, kowane gashi ɗaya da yake a jikin dabbar Allah zai baka lada na wannan ladan cewa shi ma hasana ne. Kowane gashi guda ɗaya Allah zai baka ladan hasana, aikin lada na jiki. Kisa ga malamai sukan cewa a yi ƙoƙari a yi, duk da dai cikin maganganun malamai za ga ba malamin da ya ce layya wajibi ce. A ba za a rasa ba, akwai yan kaɗan daga cikin malamai, amma magana da tafi ƙarfi shine layya mustahabi ce kuma sunna ce mai ƙarfi. Tun daga littattafan fiqh zuwa littattafan hadisi da malamai suka sharhi, abin da za ka gani kenan cewa sunnatun mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi, ko ga sun ce mustahabi ne ga wanda Allah ya bashi dama. Wanda yake da dama bai yi ba, Allah ba zai tuhume shi da cewa me yasa bai yi layya ba, sai dai kawai a ce yayi asarar ladan da Allah yake ba wanda suka yi layya. Saboda haka wannan layya kuma tana nan kamar da na faɗa a farko, tun daga rana ɗaya da aka fara har zuwa kwana 1, kwana 2, kwana 3, duk zaka iya yi. Kuma zaka iya yankawa da yamma, zaka iya yankawa da rana, zaka iya yankawa shekari bayan an yi idi ko da da safe ne. Ranar farko da shine aka sanya maka sharaɗi ka kula cewa kar ka yanka kafin liman in yanka. Dan abin da ake jima tsoro shine hadisin da manzon Allah ya faɗa cewa wanda yanka kafin liman ya yanka abin layye shi, to shikenan ya yanka wannan, ya yanka nama ne na abincin da aka saba yankawa na nama na yau da gobe, saboda aka bashi da ladan wannan sunna din. Sannan malamai suka ce in san samu ne wanda zai yi layya ya yanka abin layyan shi da kanshi, namiji ne ko mace, yanka da kanshi, in dai zai iya yankawa lafiyar shi kalau to yanka, amma in ya sa wani ma ya wakilta shi ya yanka babu laifi, kamar yadda shi Sheikh Abubakar Aljazair ya ambata da Safi Yusuf Abu Aziz da sun ambaci wannan a cikin maganganunsu. To wannan shine abin da musulunci yake kiran mu zuwa mu kula da shi a wannan ibada da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, kuma abin da yake sunna na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa ya kuma ba mu damar yi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.